A maida iyayen yara kuɗin makarantarsu, a ba su dama su rama bulalin lattin da aka musu, don annabi zai dan kowa. Sannan kuma in an gama haka, a shimfiɗa ƙasa a wurin maimakon benci, tunda masallacin manzon sallallahu alaihi wasallam ya shi ne ƙasa ne a shimfiɗa wurin, ba benci ba ne. Dan me? Saboda ba a isa a gaya wa annabi sani ba. In ko ba za a gaya masa alaihi salatu wasallam sani ba, ya nuna kenan ashe wato ba zai yi alaihi salatu wasalam, ba zai yi a ce ba zai a ce an gwada masa sani ba alaihi salatu wassalam. Idan ba zai a gwada masa sani ba kuwa, kaga dole dole a bi shi, don shi Allah ya ce a bi. Ashe wannan yan uwa zai gaya mana ashe ba kishin sunna ne yasa yake sukan maulidi ba, kin manzon Allah ne. Dan da kishin sunna ne, da me yasa a nan wurin bai kishi ba? Me yasa nan wurin bai kishin ba? Sai ya tsara kayansa saɓanin sunnan manzon Allah, bai nemi hujja annabi yayi ba. Ya ce sunna sak, bid'a sam. Amma nan gashi ya bid'a a kyauta saboda ba ta nuna son manzon Allah ba ce. Ashe kullum mu da sanin bid'a akan son annabi kawai ta kai. Kaga wannan ya nuna mana, yan uwa, wato kin annabi ne yasa ya soki maulidi, ba wai don kishin sunna ba. Inda kishin sunna shi ma da bai tsara makarantunsa da aji da malamai da principal da sauransu bayan shi annabi bai haka ba. Idan ba haka ba, idan ya ce zai haɗa mu da sahabbai, don Allah ya mana adalci? Ku ban amsa. Ya yi mana adalci? Ai dama ya ƙoƙari ya halaka mu ne sai ya ce bari ya jera mu da sahabbai. Haka ne? Ka san ya za ka auna bambancin mu da sahabbai? Ka ɗauko dafaffiyar shinkafa da miyarta, ka ɗauko tuwo da miyarsa, ka ɗauko ɗan wake da man gyaɗansa. Waɗannan duka ka tambaye su, ba su taɓa ganin wuta ba tun da suke. Labarin wuta suka ji a wajen tukunya, labari ingantacce, suka rikide suka canja kama. Shinkafa ɗanya ta zama nunanna, garin talge ya zama tuwo, kayan miya ya canja ya rikide ya zama miya, bayan da sunansa kayan miya. Dan waken nan ko kai ka ɗauka aure aka yi tsakanin wake namiji da wake mace aka haife shi ko kusa. A'a, fulawa ce aka kwaba aka jefa a tukunya cikin ruwan zafi, amma tukunyan fa ke gaya mata akwai wuta ba, akwai wuta ba, akwai wuta ba. Bata baga wutan ba, amma da labari ya inganta bata yi wata wata ba. Ana ji yanwa, da labari ya inganta bata yi wata wata ba, sai ta zama bai wata wata ba. Shi dan wake nan sai zama ɗa na halak na wake ba tare da ya musa ba. Kaga wannan ya nuna maka cewa har yau ba su taɓa ganin wuta ba. In ka musa ka zuba hannunka a cikin tukunyan, za ka ga labarin tukunyan nan gaskiya ne, kai ma za ka zama shaida. Amma in kana neman wanda ido da ido da wuta, to ka nemo tsire. Shi tsire ba labari aka ba shi, shi goshi da goshi suka yi da wuta, ba wata tukunya da ta gaya mar cewa akwai wuta. To kaga yan uwa, wanda yana nuna maka ashe manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sahabbansa in za a mana adalci ba abin gwadawa ba ne da mu, ba don komai ba, saboda su sahabbai suna gaba da kowa, kowa duk wanda ba su ba bai kai su ba komin girmansa. Su suka karɓa wajen annabi kai tsaye ba hijabi, yadda tsiran nan ya karɓa wurin wuta kai tsaye. Amma mu labari aka ba mu ingantacce ta hanyar haddasa na haddasa na, da labari ya inganta gashi mu hana kowa bacci mun tafasa. Haka ne? A duk makwatan mu masu yadda cewa lallai annabi kam ya zo, ya taɓa zuwa shekara 1400 da suka wuce. Labarin nan ingantacce, idan makocin mu ya sani ba mu ba, wanda bai sallan ma ya san ba ma bacci Rabiul Awwal yanzu. To yan uwa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba yi da ma'auni da kowa. Shi kadai ne annabin da Allah ya wajabta yi masa biyayya kamar yadda shi ma Allah za a yi ma. Shi kadai ne annabin da Allah ya ce duk inda ya ce abi Allah, sai ya ce abi manzon Allah.
Duk Qur'ani in Allah ya ce alladhina amanu adi'u Allah, sai ce wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum. Wa adi'u Allah, sai ce wa rasula in kuntum mu'minin. Wa adi'u Allah, sai ce wa rasula la'allakum turhamun. Man yuti rasula ba zai ce kamar aba Allah ba, faqad aba Allah. Wanda ya bi manzo, haƙiƙa ya bi Allah. To yan uwa, a gaskiya abin mamaki, a Qur'ani akwai ma inda Allah ya ce adi'ur rasul, adi'ur rasul, bai ce adi'ur Allah ba. A cikin suratul Tauba ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata wa adi'ur rasul la'allakum turhamun. Kaga nan ba adi'ur Allah. Ku bi Allah, ku yi manzo Allah, ku bi ku sallah, ku yi zakka, ku bi manzon Allah, shikenan. Duk wanda ya bi annabi, Allah ya bi, sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana nuna mana wato bambancin annabi da duk wanda ba shi ba. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. In dai har Allah kuke so, Allah ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga duk duniya, duk mai son Allah to ya bi annabi, nan ne kadai Allah zai so shi. Amma dan yana son Allah bai bi annabi ba, to ya daba a karda ma bai bata wa kansa lokaci ba. In dai yana son Allah bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to a yana yi ne Allah bai san yana yi ba. In ya je lahira, wato yadda kowa, yadda duk wanda ba musulmi ba zai kare a wuta, to shi ma haka zai kare a wuta, duk da awarsa na soyayyan Allah. Idan mai kiran sallah a sallah biyar ce ashhadu an la ilaha illallah, dole sai ce wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sai ce wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu. Sannan Allah daga cikin sunansa ya ɗauko wa annabi suna. Allah cire wa annabi suna daga cikin sunan Allah. Shi Allah ma abocin al'arshi sunansa Mahmudu, annabin ku kuma haza Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah bai taɓa yi wani a annabawansa ba sai annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa, ba wannan kaɗai ba, duk kotun da aka ma shari'a in ba ta ma daɗi ba, wallahi kana iya fita kana ƙoƙari, ba abin da zai faru. Allah ba zai ƙona ka ba, Allah ba zai fishi da kai ba. In dai bai ma daɗi ba, ba komai. Sai kotu ɗaya tak, ita ce wajibinka. In an yanke maka hukuncin kisa, dole ka fito kana murna. In an yanke maka hukuncin ɗaurin rai ɗaya, wajibinka ka fito kana murna, kana godiya an ranka ba. In ka ji kunci a ranka, to tukunna ma bayan wannan hukunci akwai na lahira na jiranka. Allah yana cewa cikin suratul Nisa'i, sai da ya rantse da zatinsa, ya ce fala warabbika ya Rasulullah la yu'minuna, sai yaushe? Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce na rantse ya Rasulullahi da ubangijinka, ba za su taɓa imani ba sai yaushe? Ya ce wallahi sai sun maida ka alƙali cikin dukkan wato faɗace-faɗacen da suke yi a tsakaninsu da musanye-musanye. Sai sun maida ka alƙali a tsakaninsu, sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma su zama la yajidu fi anfusihim harajan, ya zama ba su samu wani kunci a rai ba akan hukuncin da kai alaihi salatu wassalam, min ma ka da wai sallimu, su sallama matukan sallamawa. To yan don Allah ka duba mu, annabi idan ya ma hukunci, dole har cikin ranka fi anfusihim ba an taɓa ma hisabi a rai. Inda tsakaninka da Allah ne ba, abinda duka tuna a rai Allah yana iya yabewa. A babban da aka annabi Muhammadu in yama hukunci da a farkon musulunci, jama'a musulmi, idan ka tuna sabon Allah a zuci, kai tunani mara kyau, Allah zai ba hukunci tunanin, sai ya ba hisabi ya hukunta ka. A cikin suratul Baqara Allah yana ce lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah fayaghfir liman yasha wa yu'adhib man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Cewa idan kuka yi, Allah ya ce wato idan kuka bayyana abin da yake ranku ko kuma kuka ɓoye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda na faɗa a farkon musulunci, ayoyin Bakara da suka sauka Suka ce duk abin da kuka bayyana wanda yake zuciyarku ko kun ɓoye, sai Allah muku hisabi ya hukunta ku. Sahabbai hankalin su ya tashi, abin da muka tuna a zuci ma za a mana hisabi, yuhasibkum bihi Allah fa yaghfir liman yasha wa yu'azzib man yasha, wannan ai yayi tsanani. To sai suka samu ne suka ce, ya Rasulullahi, da dai an umarce mu da zakka mun iya, an umarce mu da sallah mun iya, an umarce mu da azumi mun iya, amma yanzu an ba mu umarni da ba za mu iya ba. Waye a cikinmu zai iya kauce wa tunanin sabon Allah? Kuma in ka tuna sai an ma hisabi amma hukunci. To shine annabi ya ce musu, la taqulu samina wa asaina, walakin qulu samina wa ata'na. Kar amsan ku ta zama irin amsan Bani Isra'ila, ku ce mun ji mun ki. Kar ku ce haka, ku ce mun ji mun bi. Shikenan suka bi umarni, suka ce samina wa ata'na. Suna faɗin haka sai ga ayoyin Qur'ani sun sauko an soke wannan hukunci. Allah ya ce, amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun, bima'ana kullun min ar-rasuli wal mu'minin, kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qalu samina wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Sai Alqur'ani ya sauka, Allah ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da abin da aka sauka masa daga Ubangiji sa, mu'mine ma sun yi imani. Ma'ana da aka ce su ce samina wa ata'na sun faɗa duka, kowanne a ciki ya yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanni. Sun ce ba ma rabewa tsakanin dukkan manzannin Allah, ba za mu yi na Yahudawa mu yi imani da Annabi Isa da Annabi Dawudu da Sulaimanu ba, ba za mu yi na Nasara mu yi imani da Annabi Muhammadu ba, mu mun imani da duka. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Wa qalu, sai suka ce samina wa ata'na, mun ji mun bi. Ma'ana ba su ce samina wa asaina kamar na Bani Isra'ila ba. Shine gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Suka ce Allah gafararka muke nema kuma wurinka za mu koma. To shine Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wusa. Daga yau Allah ya soke wancan hukunci na cewa wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu. Allah baya daura wa rai sai abin da take iyawa. Daga yanzu ba hisabi za a muku da abin da ke zuci ba, laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Abin da ta yi mai kyau ladansa nata ne, ba abin da ta tuna a zuci ba. Abin da ta yi aikata mai muni zunubin nata ne, yana kanta. Amma tunanin.